أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
محمد وعلى الفرج. المقدمة الثالثة كو في القبلة. Yace wan nazaru fil qiblati wal mustaqbil. Zai bincike, za mu yi duba zuwa dangane da alƙibla da kuma mustaqbil, abubuwan da ake suke wajabta kallon me alƙibla din, wa ma yajibu lahu, da abin da ya wajaba akan wanda zai kalli alƙibla, wa ahkamul khalal, da hukunce-hukuncen da za a samu in an samu matsala, sannan aka samu wani khalal, wata tangarɗa, ya za a gyara ta. Shine samatu sai ya ce al-mustaqbil bi sigatil fa'il, ya'ani man yajibu alaihi al-istiqbal, wanda yake zamanto fuskanta alƙiblan ta zama wajibi akan shi. Ma yajibu lahu ya'ani ma hiya al-ashya allati yajibu inda istiqbal al-qibla, waɗanne abubuwa ne waɗanda in suka faru zai zamanto wajibi a kalli me alƙibla. Wal khalalu yani al mukhalafat, saɓani ko saba wani abu da za a samu amdan aw sahwan aw nisyanan aw jahlan wa nahwiha, na kuskure ko na mantuwa ko rafkanwa ko kuma bisa rashin sani. Al-awwal al-qibla, hukuncin farko. Menene al-qibla? Aka ce al-qibla, me ake nufi da al-qibla? Yace wahiyal ka'batu liman kana fil masjid. Ka'aba ce ga wanda ya kasance yana cikin masallaci. Inda ake in kuka kalli Ka'aba, me ake cewa haka shi wannan ginin in za a yi sallah ai zagaye ta ake haka. Ko ina za ka iya kallo. Liman in ya tsaya a nan, sauran sai su ta sai su ta zagaya shi. To wanda suke cikin wannan zagayen inda liman yake sallah shi ake cewa masjid. Kusan hawa uku ne. Ka ɗauki misali da haramin Imam Hussein, inda dare ɗin yake, ka ɗauka ita ce mai Ka'aba. Wannan farfajiyar ta farko kafin ka fito ƙofar farko, ɗinnan masjid ne. Wato inda a ce nan za a yi sallah, to liman yana kallon dare a matsayin Ka'aba. Nan wanda suke ciki suna suke cikin me? Suke cikin masallaci. In ka fito waje inda ake sallah, haraba ta biyu, shi zai zama to shine haram. Abin da muke cewa a masallaci, muna shi a masallaci harabin masallaci, farfaji ko farfajiya cikin masallaci da kuma harabarsa. To wanda yake cikin masallacin Ka'aba, Masjidil Haram, inda ake yin sallah, mecece alƙiblarsa? Wannan Ka'aba ɗin, ginin. Duk da ba ginin shi ba shi ne Ka'aba ba, za mu karanta. Amma dai yanzu ya ce alka'abatu liman kana fil masjid, wanda yake cikin farfajiyar masallaci alƙiblarsa shine mai Ka'aba. Wal masjidu liman kana fil haram, wanda kuma yake harami fa, shi kuma alƙiblarsa shi mai masallacin. Yanzu washi tun da yana harami ne, yanzu kurin duk inda zai kallo masallacin ita ce mai, ita ce alƙiblarsa. Yanzu shi ba ruwan shi da kallon tunanin ya kalli Ka'aba ko bai kalla ba. Wal haram liman kharaja anhu, wanda kuma yake wajen harami fa, shi kuma mai ci alƙiblarsa? Haramin shi kuma. Kaga mataki mataki kenan. Wanda yake waje haramin zai kallo, wanda yake cikin haramin masallacin zai kalla, wanda yake cikin masallacin shi kuma Ka'abar zai kalla. Alal azhar, akwai wata magana sabanin wannan wajen malamai. Wajihatul ka'abatu hiya alqiblati lal bunya. Shin wannan ginin bakin mai wannan bulo din shine Ka'abar ko inda take?
Jihar da take shine Ka'aba. Ta yadda yanzu za a ce an rushe ta, shikenan babu Ka'aba, babu alƙibla. An gane? To ina take?
Wannan makan ɗin.
Wurin.
Kenan bayan buniya din ba shine me Ba shine Ka'abar ba.
Ba shi ne.
Jihar inda ginin yake, sawa'un akwai ginin buniya din koko babu, ya zamanto me? Ya zamanto alƙibla. Wa jihatul Ka'aba hiya alƙibla lal bunya. Jihar inda ginin Ka'abar yake ita ce alƙibla, ba ginin Ka'abar ba. An gane wannan da kyau?
Wato ita shi ginin kawai kamar alama ce.
Shi yawwa, kamar alama ce, da shi da babu shi jihar ta zama ce mai alƙibla. Da za a ce mu fardanta a ruguje ta a shafe ya zama fili, to in an tashi neman alƙibla za a kalla jihar wajen, sawa'un da gini ko babu gini. Shi ma haka yake nuna. Walau zalatil bunya, da za a gusar da wannan gini din, ya mutum zai sallah? Ya ce sallah ila jihatiha, sai mutum ya sallah yana kallon me? Jihar inda ginin yake, inda aka yi izalin shi. Kama yusalli man huwa a'la mawqifan minha, kamar yadda wanda yake samanta, wanda yake saman sama da Ka'aba din. Misali ga Ka'aba.
Yana kan bene.
Eh, ko yana kan bene, ko yanzu da zamani ya ci gaba za ga an mata hawa kusan biyu ne ko uku suke da shi wajen dawafi.
Sallah.
Wanda suke ƙasa za ga suna me?
Daidai ita.
Suna saitin Ka'aba din. Wanda suke hawa na farko, wanda suke ta ɗaga su kuma yanzu su kuma ya za su?
Su ma dai jihar ta za su kalla.
Su ma jihar za su kalla.
Inda za a samu benaye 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 benaye, jihar dai za su kalla.
Jihar za su kalla.
Na'am. Kowace jiha suke.
Kowace jiha suke za su kallo mai jihar inda Ka'aba din take. Shi yasa da ya ce da za a yi idan aka yi izalar gini din.
Aka cire shi.
Eh, walau zalatil bunya, ya mutum zai ya ce salla ila jihata, jihatu maza? Jihatul Ka'aba. Sai ya ce kama nafsul hukum, kama yusalli man huwa a'la mawqifan minha, kamar yanda wanda yake sama da ita, ba wai saman Ka'abar ba fa, wato ya ɗaukaka sama da ita. Kalli ga Ka'aba, ba wanda yake nan ba.
Na'am.
A yana gefenta, amma inda yake ya ɗaga sama da me?
Ɗaga sama.
Sama da kawwa. To yanzu yayi sallah?
Jihar ta
Jihar ta zai kalla, saboda daidai yake kamar shi ba Ka'aban me a wurin shi. Dama kuma mun ce to wanda ba Ka'aban, wanda yake kasan ma da za a cire ta, ina zai kalla? Jihar ta. Shi ma tun da yanzu Allah ya ɗaga shi yayi sama da ita, ina zai kallo? Zai kallo jihar ta. An gane?
Na'am.
Kama yusalli man huwa a'la mawqifan minha, ay min al-Ka'aba. To wa in salla fi jawfiha, in mutum aka buɗe mishi ciki ya shiga sallah a cikin tufa, jawfil Ka'aba, ana sallah a ciki?
Kai.
Ana yin sallah a cikin Ka'aba?
Kawai wanda ya sallah a cikin ta kawai sai ya kalli ko ina.
Eh, jayid. Ana yin sallah a cikin ta, musamman ta nafila. Yawancin malaman sun tafi akan karhancin yin sallar farilla a ciki. Shi ba haramun ba ne ba. Amma nafila babu laifi, ba ta da iskal. Yin sallar nafila a cikin Ka'aba din.
Ko saman ta ba.
Saman ta shi ma ana iya, za ka iya hawa saman kai. Duka ba ai ba inda ba a sallah.
Da ana ji wasu na cewa akwai wani wuri inda ya fi kowane wuri tsarki a duniya,
Wai tana da faɗi ne da za a hau?
Eh,
amma kuma ba a sallah a wurin.
ina ne?
Sai a ce wai saman Ka'aba haka na ji.
Wa ya ce ba ya
Eh, ni ma dai ban taɓa ji ga bakin wani malami. Eh, ina ji wani abu ni ma irin wurin.
ka ji ka ci ka ci Wa ya ce shi kenan yanzu mutum ya kan yana saman Ka'aba lokacin sallah yi, wajibcin ya faɗi akan shi kenan?
Ina.
Wajibi ne ya sallah. Za mu karanta. Wa in salla fi jawfiha, wanda ya sallah a cikin Ka'aba din, to ya zai? Muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce istaqbal ala ayyi jidraniha sha'a, kowane bango ya so ya kalla.
Ya kalla.
Eh, tunda dama ai bango huɗu gare ta, to duk inda ya so kurin ya kalla. Yace ala karahiyyati fil farida, bisa karhanci, amma yin hakan a cikin sallar Farilla. Shine ma haka ya ce yani yukrahu salatul farida dakilil Ka'aba. Wannan samatu Sayyid Sadiq Shirazi makruhi ne mutum ya sallar farilla a cikin Ka'aba. Walau salla ala sadaiha, ga matsalanka, da mutum zai yi a samanta, saman Ka'aba din kenan ana sallah me za a yi sallah akan ta, ga kuma yadda za a yi. Muhaqqiq ya ce abaraza baina yadayhi minha ma yusalli ilai. To in za ya kai sallah akan Ka'aba samanta nan, to dole zaman to ka iya samar da wani bangaro nata wanda za ka sallace shi.
Ɓangare.
Oh, wace Hausa kake amfani da, Malam Mujahid? Wani juz'i ko kuma ku gane bangaro ba?
Ɓangare.
Misali a ce a tudun nata da akwai wani ɗan ɓangare da ɗan taso.
Yawwa, yawanci gini yadda ake yin shi ai ba Yawwa, in ƙarshen ana mai ɗan ɗago haka nan.
Ana ɗan ɗaga. Kamar bulo biyu.
Kamar bulo biyu ko bulo ɗaya. To dole ya zama to akwai wannan ta yadda mutum da yaƙin da yana saman, amma dai akwai wani ɗan ɓangaro, wani juz'i nata da ya ɗaga wanda zai ce ya kalle shi.
Ya kalle shi.
Amma ya zama to a shafa take fa.
Take.
Sab da sab. Kaga ba wani me ba abin da zai iya abraz, zai iya bayyanar mishi min al-buruz abraz, abin da zai zuhurinsa na wani jikin Ka'aba ɗin wanda zai sallace shi. Dole ya zamanto haka in yana saman ta kenan.
Na'am.
Idan ya zamanto babu wannan, to sai dai tafi sura ta biyu da wasu malaman suka ce. Wakila ga maganarsu, wasu malaman suka ce yastalqi ala zahri, sai kwanta akan gadon bayansa yana kallon me? Yana kallon sama kenan. Wa yusalli mu'miyan, yana sallar ima'i da ido.
Ah, yayi kwance kenan.
Eh, yayi kalle yana kallon sama sai ya sallar me? Ima'i. Ima'in yanzu tunda yana saman Ka'aba zai yi ta ne ilal baitul ma'mur, zuwa baitul ma'mur, saboda ruwaye sun tabbatar cewa inda Ka'aba take, in mutum ya daga nan ya tashi zai tashi sama ya tafi, shine zai kai shi har me wajen da ake cewa baitul ma'mur, wurin da mala'iku suke. Shi ake cewa baitul ma'mur, matattara ce ta mala'ikun da ke sama. Ruwayoyi sun tabbatar cewa tana saitin wannan mahallin baitul ma'mur din, yana saitin Ka'aba.
Ka'aba.
Da haka sai ya kwanta akan Ka'aba yana kallon sama, yana ima'in yanzu yana kallon me? Yanzu ya baitul ma'mur ita ce me? Alƙiblarsa ta hanyar ima'i.
Kenan kowace sama akwai masallaci har zuwa can. Shi Baitul Ma'mur sama ta ɗaya yake koko?
Eh, a sama ta ɗaya yake. A sama ta ɗaya inda mala'iku suke. A sama ta biyu ma akwai mazauninsu. Duk inda suke shi ake cewa me? Baitul ma'mur. Kuma a kowace sama akwai mala'iku. So yanzu zai zamanto yana me?
Yana kallon.
Yana sallar zuci ta ima'i a matsayin baitul ma'mur yake me? Yake fuskanta. Kusan ima'i a sallar da ake ta a ido.
Ido.
Wakila yastalqi ala zahrihi wa yusalli mu'miyan ila albaytul ma'mur. Sai dai muhaqqi ya ce wal awwalu asahu, magana farko ya tafi inganci, ita ce ya samar da me wani ɓangare nata ya sallace shi akai ta hanyar kallon shi. Wala yahtaju an yansiba bayna yadayhi shay'an, baya buƙatar a ce sai ya samar da wani abu wanda zai ajiye a jikin Ka'abar ya ce ya sallace shi. Ba a sharɗanta masa wannan ba, a ce sai ya je ya nemo wani abu ya nasabta shi a wurin, ya sanya shi a gun a gabansa domin me? Domin ya sallace shi. Wannan dai ana zance wanda yake me? Wanda yake sada. Shine samati sai ya ce bai ne dai shi ai la yahtaju ila wada shay qidamuhu, bai buƙata ya sanya wani abu a gaban shi. Li yakuna zalika shay qiblatahu, tunda zai ce yanzu wannan abin da ya ɗauko ya sa shine mai alƙiblarsa. Kamar misali akwai wani abin sai in ɗauko sai in sa shi, ina saman ta sai in sa wannan a gabana sai in ce shine mai shi alƙiblar. La, babu wannan.
In ita take da shi.
Sai dai in ita take shi, inda a jikin Ka'aba yake wannan shine dama abin da aka fi so a sahu, ya yi buruzin shi ya kalle shi. Li yakuna zalika shay qiblatu Bal yaktafi wujudi qismin min nafsi sadai. Abin da ke wadatar mishi kurin shine samuwar wani juz'i na me na saman rufin sama din sadahil ka'aba ta kidamu. In dai har akwai wani yanki na nafsul ka'aba din da yake ya daga a gaban shi, to shi zai kalla. Wade?
Kowane jiha ko yake a Ce kowane ɓangare ne.
Na? Eh, kowane Inda a cikin ka'aba yake. Ai kamar yana ƙasa, in kana ƙasa kowane jiha za ka kalla.
To masalan idan mutum yana cikin sardab, misali a ce wurin Ka'aba akwai sardab, shi ma dai nafsul
Nafsu shi ma jiha da yake cikin sirdab ɗin, ina ne jihar Ka'aba ɗin take? Kamar wanda yake samanta ne, haka wanda yake ƙasa shi ma zai zamanto zai kalli jiha ɗinta ne. Wa kaza law salla ila babiha wa huwa maftuh. Haka nan da zai yi sallah kallon Ka'abar amma jihar me ƙofar Ka'aba ɗin, kuma ƙofar a buɗe take. Saboda yanzu idan ƙofar a buɗe take, yanzu me yake kallo? Ciki yake kallo.
Ciki yake kallo.
Shi yana saitin cikin ƙofar yake kallo.
Ƙofar.
Nafsul hukum. Dole ya samo kan shi wani ame wanda zai dogara da shi, kamar ɗan tudun ƙofar in yana da tudu.
To misali in yana bakin ƙofa yana kallon ciki, ai ƙarshe akwai bango kuma.
Yana kallon
Bai wadatar ba, ai yana kallon bango kenan.
Eh, bai wadatar ba.
Dole sai an sanya ƙofai da ƙofai.
Dole sai ya zamanto sai daga bakin ƙofar akwai abin da yake juz'i ne da yake kallon shi, kamar wanda yake sama da muka faɗa shine sai ya wa kaza. Nafsul hukumin wanda muka mana na sada, nafsul hukum wanda shi ma in zai sallah a bakin ƙofar, kuma ƙofar ba a rufe take ba, a buɗe take, ba zai ce ya sa wani abu ya kalla ba a matsayin alƙiblarsa. Sannan kuma ba zai me ake cewa, dole sai ya samar da wani abu wanda zai jingina zuwa kallon shi gare shi, sai abraz wani abu.
Ko kuma ya canza wuri in ba zai yi ba.
Eh, wannan duk hadha huwa al-afdal. Wa kaza law salla ila babiha wa huwa maftuh wa law istadala safful mu'minin fil masjid. Idan sawun da ke cikin masallacin yayi tsawo, mutane sun yawa, ana ta zaga ana ta tsaga a cikin masallacin har ya fito mai, har ya fito waje, hatta kharaja ba'duhum an simmatil ka'aba, har ya zamanto sawun ya fito wajen ka'aba, ta yanda yanzu wa'annan wa'anda suke waje nisan da suke ba za a ce me ka'aba suke kallo ba.
To shi bai kamar misali a sallar jam'i, su na gabansu inda suna kallon na gabansu, su ma na gabansu suna bai.
Eh, hukuncin su ya sha bamban da hukuncin jam'i normal na jama'a. Komai tsawon sau in dai bai yanke ba, duka mutane suna da me, suna da ittisali da wannan, suna da ittisali da wannan, wannan suna da ittisali da wannan, saboda su jiha ɗaya ce. Amma su wa'annan kakamanta cycle ne ake, cycle ne yake fitowa a cikin masallacin, har wa'anda za a ce kai wa'annan zai me suke kuma me suke kallo da to su suke ba su da alaka da me, da kallon wa'anda suke cikin Ka'aba din. To muhaqqiq ya ce in ya zamanto sauyin ya fita daga cikin, ba za a kira shi jikin tare da wa'anda suke Ka'aba ba, kallon Ka'aba ba, simmatul Ka'aba, wato ba sa kallon nahwul Ka'aba. Yace batalal salatu zalikal ba'd, wannan juz'in su sallar su ta ɓaci. Iya waɗanda urfi zai hukunci cewa yanzu jihar Ka'aba suke kallo, ko da sun yi ni sun fita daga ciki sun yi sa su suke sallah.
Hawa ukun nan da aka ambata su ne kaɗai ke da sallah. Misali idan aka wuce hawa na uku aka kai kuma wasu hawan kuma su ma bango ya yi hajib ɗinsu tsakaninsu da wa'annan.
Ina kuma ana samun bango kuma yi shikenan jam'i ma ya sawa'un sun fita ko ba su fita ba. Batalat salatu zalikal ba'd. Wa ahlu kulli iqlim yatawajjahuna ila simmatir rukun allazi ala jihatin. Kowane yanki na duniya, iklim, tsagi tsagi na jaziratul arab da aka rarraba su, so za su fuskanci me jihatin rukun, gefen rukunin da aka sanya musu shine me jihar alƙiblarsu. Kowace jiha, wani yanki da jaziratul arab an ware musu me wani rukuni wanda aka ci shi za su daga kallo a matsayin shine jihatul qiblas.
Shine ikilim.
Iqlim shine ɓangare, yanki.
Shi yankin jikin Ka'aba yake koko?
Ita Ka'aba ba haka take ba, rukuni huɗu gare ta ba? Ɗaya, biyu, wayannan rukunin guda huɗu, to an raba shi gida huɗu. Akwai na Irakawa, akwai na Sham, akwai na Maghrib, Sannan akwai na Yaman.
Maghrib.
Su ne guda huɗu rukunai din. Ana ce mashi ahal Iraq saboda a lokacin su kaɗai ne. Wayannan yankokin su ne mai su da suke amfani da me suke da Ka'abar. So yanzu hukunci zai shi ahalil Iraq rukuninsu yanzu da sauran ƙasashen da suke mai gefensu. Haka nan ahalil Yaman, haka nan ahalil Maghrib, haka nan ahalil Sham. Su ma yanzu zai containing din, zai shi mulin duk wasu ƙasashe wanda suke mai kallon su. An gane? So kowane da rukuninsu. Na Irakawa shine wanda yake kusa da Hajar al-Aswad, wanda daga nan ake fara me? Ake fara dawafi. To wannan rukunin wannan jigo din inda Hajar al-Aswad take, shi ake ce me rukunin ahlul Iraqi. Na gaban shi shine me? Shine na yan Sham. Me bi masa a tartibi suka yi shi. Daga na Irakawa wanda Hajar al-Aswad yake, sai na gaban sa shine me? Shine na Sham. Daga na Sham sai na Maghrib. Daga na Maghrib sai na me?
Yemen.
Sai na Yamanawa. An gane? So Irakawa alƙiblar su da aka ce Ka'aba, ana so su kalli jihar inda wannan rukunin yake. Ba wancan jihar ba, ba wancan jihar ba, wannan jihar. Ana son su kalli jihar inda rukunin su yake. Haka nan Shamawa, haka kowa wayannan arkanin arba din. An gane sosai? Wa ahl kulli iqlim yatawajjahuna ila simatir rukun allazi ala jihatihim. Fa ahlul Iraq ila al Iraqi, za su kalli rukunin da ake cewa shi rukunin Iraqi. Wa huwa allazi fihi hajar, shine wanda Hajar al-Aswad yake jikinsa. Mai samawati said ya ce allazi fihi hajar, ya ce ar-rukun al-iraqi huwa ar-rukun allazi fihi hajar al-aswad, wallazi ba'dahu ala tartib at-tawaf huwa ar-rukun ash-shami, thumma al-maghribi, thumma al-yamani. Yace wannan wanda yake rukunin da Hajar al-Aswad yake shine Iraqi, wanda yake bi mishi wallazi ba'dahu ala tartib a jerance, jerancen dawafi shine mai rukunin shami, sai na uku rukunin maghribi, summal yamani. Haka suke bi tartib.
Yake Afirka an ware musu.
Maghrib.
Wasu da kai a lokacin
Ba mutane lokacin Afirka.
Ko da mutane musulunci ya ji a lokacin da ake ta wannan koya mutane alƙibla. Yanzu Afirka a ina suke? Maghrib suke.
Maghrib, muna Maghrib.
Saboda haka rukunin Maghrib za mu riga amfani da shi da mu da duk sauran ƙasashen da suke wannan yanki din. Amma mu ya san mu alisai, mu ai ba mu da muhalli a Irabi.
Amma akan kalla ai lokacin akwai Habasha ko?
Eh, akwai ta mana.
Su sannan
Akwai ta, malamai suna da saɓani muhakkikun, shin waccan Habashin wannan Habasha ce ta Afirka ko ba ita ba, suna da saɓani akai.
Ta yi nisa da
Suna ganin kawai suna ne ya zo ɗaya, ba hatta Bilal Habashi da ake cewa suna jingina shi baki ne, wasu suna inkarin haka.
Ba baki ba ne.
Don suna ce mishi baki ne saboda an ce dan Habashi, suka ce ai wannan Habasha ba wannan Habasha ta yau ba.
Suna da wani tarihi ko ya
Shi ya sanya su mu'arrifun ɗin nan. Wasu abubuwan sai kaga wasu sun kawo su, kuma sai kaga wasu sun yi naƙadi.
Eh, ta yanzu zamu kullum ta yi a iya lokacin su binciken su bai kai haka ba. Amma in zamani duniya ta cigaba, gano abubuwa yana da hanyoyin gano shi na da sauƙi a yi ta daƙiƙin shi. Sala kullu hadi shine ko ba shi ba ne ba dai, wannan ba ni abu ne muhimmi ba. Wa ahli Sham ila Shami, wal Maghrib ila al Maghrib ila al Maghribi, wal Yaman ila al Yamani. Wa ahli al Iraq, mutanen Iraki, wa man walahum, da wayanda suke bi musu, suke bin garin Iraq, garuruwan da suke kusa da su. Yaj'aluna al-fajra ala al-mankib. Wannan alamomi ne yanzu guda huɗu muhaƙi zai kawo wanda da su suke gane me? Suke gane Suke gane alƙibla.
Alƙibla.
Wasu malamai sun ce me yasa ake ta faɗan Iraq Iraki?
Asali ita ruwaya da take magana akan alƙibla ɗin, wanda ya tambayar ba Iraki ne, shi ke tambayar Imam. Saboda haka amsar da yake bashi daga nan malamai suka fahimci cewa tunda ba Iraki ne ke tambayar ina zai gane alƙibla, to dole Imam Masumi zai bashi daidai da me da wajen da yake, tare da cewa shi yana Madina. An gane? Amma tunda ba Iraki ne yake tambayar, to dole ne za a bashi wacce ta dace da me da garinsu. Shi yasa suke ta ake jingina mas'alar alƙibla zuwa ga me, zuwa ga Irakawa.
Su sannan a zamanin su ba alƙibla sosai.
Akwai alƙibla bana, ya za a ce ba alƙibla, amma ya za ana zancen ya za a gane ta. An gane? Tsakanin Iraki wanda yake an ce alƙibla ita ce jihatul Ka'aba, to yanzu su wanda suke Iraka ta za su gane alƙiblansu da wasu alamomi? Mu za mu kamar yanzu abin kamar ba shi ba buƙata saboda yawan zamani ya ci gaba.
Waya ma mutum zai ajiye.
Shi yasa muke ganin kamar ba wani abu ba, amma lokacin matsala ce muhimmiya, muhimmiyar gaske. So dole za ka yi sallah, kuma sallah na an ce wajibi ne, sharaɗin ta sai mai istiqbal alƙibla. Ta za a gane alƙibla?
Kuma mutum ba Makka yake ba.
Kana buƙatar.
Yanzu ai geographer sun gama mana komai.
Shine.
Wa ahlul Iraq wa man walahu, mai sai da ce wa man walahu, yani man kana atrafal Iraq, wanda suke gefen ƙasar Iraki. Wa hakaza hukumu kulli man kana yuqaribu ahlul Iraq fi duli baldihi, wanda suke kusa da suke kan wasu suke da fitowar rana da faduwar rana iri ɗaya da Iraki, suna kan haɗin irin Iraki.
Har zuwa ƙarshen mutanen da daga su kuma shikenan.
Ko inda nafsin abin da za su ɗauki wannan hukunci, inda nafsin haɗa suke da shi. Yaj'aluna al-fajra alal mankib al-aysar wal maghribi alal ayman. Wato suna su gane alƙibla ya za su sanya fajar. Fajar a nan da ma'anan mashriq, inda rana take fitowa. Za su sashi a mankib ɗin mai gefen mankib ɗinsu na hagu. Magrib inda rana take faɗuwa, shi kuma za su sashi mai a ɓangaren dama. Misali nan rana take fitowa.
Haka dai kenan ko? Haka kenan?
Ina rana take fitowa? Nan take fitowa? To nan zai zamanto hagu.
Nan hagu.
Eh. Ina take faɗuwa?
Nan.
Nan. Za su zamanto nan shine me?
Haka nan dai kenan.
Eh.
Ai nan muke kallo ko?
To zai zamanto nan shine alƙibla, wato A sa
Anya nan muke kallo kuwa?
Kai ba nan kake kallo ba.
A ɗakin mu nan muke kallo.
To kuma dai ina kake kallo ne wala ai. Fajar alal aisar, mashriq inda rana take fitowa lokacin sallar alfijir ko, zai zamanto alal aisar, za su tashi a hannun hagu, gefen mankib ɗin su, kafaɗar su ta hagu ya zamanto tana me? Tana mashriq. Kafaɗar su ta hagu tana, kafaɗar su ta dama tana maghrib. Ta hagu tana mashriq, ta dama tana maghrib. To yanzu ina su fuskanta shine me? Alƙibla.
Simple. Cikin sauƙi ba tare da an
Wai malam da duka ma dai abu.
Amma fa wannan muna can Irakawa, ahlul Iraq zai iya sabawa a wani
Eh, dama Ya ba saba.
Wato malam, kamar mu daga Najeriya misali, za mu la'akari da alƙibla, muna duba hanyar rana, fitowar rana ne. To dole ko a wane gari ne fitowar rana za a duba alƙibla?
La, ba lalle ba ne ba. Gashi yanzu ana gaya maka Irakawa za su sata a hannun hagu. Wannan mu kurin mun yi dace ne tana wannan wajahin mashriq din ne inda take fitowa din. Yawanci mu mutanen ma aka ce musu alƙibla kurin gabas. Yanzu ga ce musu su alƙibla su yamma ce, wani sai daga mamaki ce anya kuma sallah suke yi.
Ni ma haka nake tunani kayan karanta wurin.
Saboda shi kurin gabas ita ce me?
Alƙibla.
Ita ce alƙibla. Akwai kuma wanda su Ka'aba tana yamma da su ne, yamma za su kallo, wasu kudu, kudu za su kallo, wasu arewa, wasu gabas. Mu muna gabas, ita da haka ne muke kallon me? Muke kallon mashriq.
Mun yi daidai.
An gane wannan da kyau? Yaj'aluna al-fajra ay mashriq alal mankibil aisar, za su sanya shi a gefen, tana gefen mankib din su, kafada ta hagu. Wal maghrib alal ayman, yamma kuma inda take faɗuwa a ɓangaren ayman din su, mankib din su na dama. Mai samati sai ya ce menene mankab? Huwa al-majtama ar-ra's al-kataf wal adad, shine mahadar Kafaɗu da me? Da kai. Kan mutum yana kan kafaɗa wanda ya haɗa shi da adad ɗin shi, wannan kwanji ɗin shi ake cewa me? Manka. Kafaɗa dai ma'arufiya. Wal jadi alama hazi kalfa mankibil ayman, wannan kuma da daddare kenan. To idan mutum kuma zai sallah, an ce in ba lokacin fitowar rana ba ne da faɗuwar ta, ya kuma zai gane alƙibla da daddare? Shi aka yi amfani da tauraron jadi. Tauraro ne ma'arufi wanda a lokacin suke gane, matafiya suke gane ina za su yi.
Kuma ana ganin shi har yanzu?
Eh, har yanzu masana taurari sun san shi har yanzu. Da Turanci suna ce mishi Polaris.
Polaris?
Eh.
Saboda wasu taurarin sai ga da suna fitowa, wani lokaci kuma sai ga ko sun canza wuri ne.
Wasu na ce mishi Polaris ko kuma su ce mishi Sea Goat.
Polaris.
Shine tauraron jadi, tauraro ne.
Sea God.
Sea goat, goat na akuya.
C din na S.
C na A S E A, A na ruwa, goat kuma na akuya. Ban san me alaka shi da sea goat ba. An gane? To idan da daddare ne wannan alama take aiki fillai, shine sai su sanya wannan tauraron, wato sai mutum ya tsaya, in ya fito ya tsaya sai ya kalli sama ya ga wannan tauraron jadai a ina yake, a ina ɗin shi yake. In ya zamanto yana nan daga bayan shi gefen mankab ɗin shi na dama, to sai ya gane cewa me inda yake kallo nan ce me, nan ce alƙibla. Duk inda tauraron ya zamanto yana mahazi daidai da me gefen, ya yi saiti da kalfa mankibul aiman daga mankib ɗin shi na dama, to wannan shine nan inda yake kallo ɗin shi ne alƙibla.
Menene mahazi?
Ne daidai da
Dai saiti. Wannan yanzu a ce yana mahazi da wannan abu suna saiti guda. Wa aini shams, to in lokacin zawali ne fa, wato lokacin da ranan dare bai ba kuma rana ta riga ta fito kuma za ka yi sallah, shi ma ga ma'aunin shi. Kaga an baka alamar asuba, an baka alamar sallar dare, sannan da dare za ka yi sallah kana neman alƙibla ga yanda za ka yi gane.
Rana.
In kuma da ranar ne fa za ka yi, sai ce wa aini shamsi inda zawaliha ala hajibil aiman, sai ka samu ita kuma ranar so lokacin da ta yi zawali sai ka kalli ala hajibul aiman, ta zamanto tana gefen mutum. Hajib da ma'anar janib, janibul aiman, tana gefen ka na dama. Idan rana ta zamanto sana ta yi zawali a gefen dama take,
Na'am.
to sai a me, sai inda ta yi gefen nan ce me, nan ce alƙibla. Sai da ya ce ala hajibul aiman, ya ce waqtilafa hazihi alamat bil itlaq wa taqyid, ya ce an samu sabanin wannan alamomin da muka ambata guda huɗu ta ai itlaqin su a ce ko ina za su yi hukunci, ko kuma a kayyade su da wannan lokutan da muka ambata. Ya ce li tawsi'atil qiblati ala al qawli bil jiha, saboda yalwar an yalwata magana cewa alqibla shine me, shine jihar Ka'aba ba buniya ba. Da haka zaka iya itlaqin su, zaka kuma ka iya me taqyidin su. Yace kama sarraha bihil matin, kamar yadda matanin muhaqqiq ya sarra makaranta a baya cewa jihatul qibla shine alqibla. Fa yajuzul i'timad ala kulli wahidatin minha, da haka kowace ɗaya daga cikin alamomin mutum zai iya dogara da ita. Wa in iktalafat ma'al baqiyatayn, ko da ta saba da sauran, wato ko da alamar da daddare alamar inda suna maka ce alqibla ta saba da alamar inda suna maka da ranar ce alqibla, ko da alamar zaka iya dogara ce da daddare. Misali ta iya yiwuwa da rana da ka tashi duba sai ga ranan nan ya kamata a ce ka kalla. Misali da daddare kuma alamar da ka tashi sai me, sai ganin kuma za kamata ka kalla. So kowace za ka iya me, za ka iya dogaro da ita a lokacin ta koda ta saba da sauran. Ba lallai ba ne ba alamar da ta baka a wancan alamar na farko na ishraqi da gurubi ya zamanto a sauran ma dole haka za su baka. Za a iya samun ikhtilafi.
Yanzu ya zama wajibi.
Saboda me? Yace saboda ai mun wasa alƙibla mun ce ba ainil Ka'aba bace ba, jihatul Ka'aba ce.
Ya zama kenan wajibi gare duk sallah sai ya duba wani abu.
Sai ya auna.
Sai ya
Idan ma dole ai lokacin sallan bi uku ne.
Ko da rana, ko da daddare, ko kuma da asuba.
Sai ya auna.
Dole ne ka yi.
In ya sa ƙurarren lokaci.
Dole ne ya lissafa.
Ta zama ƙara'i kenan. Sanda zai ƙara'in wani lokaci ne.
Yaushe zai duba, kafin ya duba lokaci ya fita.
Ta yi dama ka ce ya makara. Yanzu ba neman alƙiblan ba ne ya sa shi me iya makara. Dama can makararre ne. Sakacin da ya tashi yin sallar shi makararriya a wani lokaci yake, sai amfani da lokacin inda ake gane alƙibla a wannan lokaci din. Duka wayannan kurin na
Yanzu wannan duka afuwa, yanzu wannan duka na 'yan Iraki ne wannan alamomin.
Sauƙi ya
Wani na ahalal Iraki ne da ƙasashen da suke ala shakalil Iraq kusa da su da kuma da suke abin ɗinsu.
Wannan kai babu ruwan
Wannan su ne su ne suke da wannan alamomin saboda sa'il ɗin bai Iraki ne.
Ko su yanzu ai ba ruwansu da su.
Wannan shine dalilin malamai.
Su ma da wani ya
Da haka ne ma suka ce zai iya sabawa da wasu wurare ɗin.
Mu dai wannan dai gaba ɗaya ya saba da na Najeriya.
Ita yi babu laifi.
Da mun tura ka alaka tambayoyin ne na ɓangaren.
Ba za ku yi sallah ba kenan da sai wani Ali ya je ba za ku yi ba.
Kai na yau ya ce ya mace.
Wallahi. Kowa matasan
Wa yustahabbu lahum at-tayasur ila al-yasar al-musalla ko musalli minhum qalilan. Mustahabi ne kuma su ahlul Iraq in za su yi sallar su yi tayasuri. Tayasur shine inhiraf, su dan karkace.
Ɗan karkata kaɗan.
Eh, su karkace kaɗan daga in suka gano alama alƙibla ɗin, to su dan karkace mata kuma zuwa hagu, hagun wannan alƙibla ɗin. An gane? Misali da suka yi alaman sai su gano nan za su kalla, ita ce mai alƙiblar su. To an so mustabi su dan karkace zuwa gefen hagu.
Shi ne.
Ya ainihin nan ce, kai ne nan hagu.
Haka ne, yawwa.
Wurin zaman nuna mani ba ɗaya ba. Kai kana kallon ina kallon ni ga hagu na ai.
Yawwa.
Ka gane?
Na.
So sai ya zamanto in nan ce alƙiblar, to an so su ɗan karkace hagun inda shine alƙiblar tasu, shine tayasir.
Afwan, wannan Imam Sadiq ya tambaya?
Eh, Imam Sadiq. Shine gashi nan Masar ya faɗa al-musalla ai min ahlil Iraq.
ko baya ba.
Su mutanen Iraq waɗannan dai su ne suke da wannan
Ne ma ta
Wannan ta
mustahabbi ɗin.
Cewa me ta yasar
Tayasur inhiraf.
da ilal yasar.
Inhiraf ɗan mutum ɗan karkace shine tayasur. Tayasur da tayamun. In aka ce tayasur karkacewa zuwa hagu za a yi.
Hagu.
In aka ce tayamun karkacewa zuwa dama za a yi. Wazi? Asani wannan alkurin mun karanta shi ne babin ilimi, amma ba mu da wannan ba matsala bace ibtila'iyya neman inda alƙibla take mu yanzu a wajen mu.
Istifadi.
A shi ne wannan
Ya kamata wa asiri ke.
Fil mustaqbil, abubuwan da suke kuma wajibi ne dan su zami za a kalli alƙibla din. Wa yajibu al-istiqbal fi salat ma'al ilm bi jihatil qibla. Wajibi ne mutum ya kalli alƙibla a lokacin da zai sallah, matuƙar me ba shi da yaƙinin ina ne alƙibla din. Ma'al ilm bi jihatil qibla, ma'al ilm bi jihatil qibla. Matuƙar yana da yaƙinin ga jihar alƙibla, to wajibi ne lokacin sallah ya kalli alƙibla. Fa in jahalaha, in ya jahilci alƙibla fa awwala ala al-amarat al-mufidati lizzan, to sai ta'awili, sai dogara, itamad, sai dogara da amarat, alamomi waɗanda suke al-mufidati lizzan, suna iya sa shi ya samu zato akan cewa lallai inda ya kalla nan ne alƙibla, binan ala zan, za su haifar mishi da zaton ba yaƙini ba, za su haifar mishi da zaton nan ne alƙibla wayannan alamomi din. Wa iza ijtahada, in ya ijtihadi nashi, yayi sallah akan bina akan ijtihadin cewa nan ne alƙibla, sai yayi sallah akan wannan ijtihadin nasa. Fa akbarahu ghayruhu bi khilafi ijtihadi, sai kuma wani ya zo ya sanar da shi sabanin ijtihadin sa. Ya gama ijtihadin sa ya kalli nan ita ce me alƙibla, sai da ya gama kuma sai me, sai wani ya zo ba shi labarin cewa ai nan ne alƙibla.
Bayan ya sallame.
Eh, yanzu an ba shi khilafi me ijtihadin sa.
Na'am.
Kila wasu malaman suka ce ya amal ala ijtihadi, kawai ya ƙyale, Ya aiki da mai ijtihadin sa da ya riga yi.
Inda ya sallame.
Eh, ko bai sallami ba. Alaikum assalam.
In yana cikin yi ba zai
Alaikum assalam. Alaikum salam.
Ring.
Wallahi yanzu na fita, yanzu ne nake dawo.
La, ahlan wa sahlan. Shi sa ka zo da cin hanci ne wannan koko?
Insha Allah.
Ahsantu, rahimallahu dai.
Wannan ganancin da aka yi
Bi khilafi ijtihadi, kila ya amal ijtihadi, ya amfani da ijtihadin sa. Muhaqqiq ya ce wa yaqwa indi annahu, abin da yake fatawa a wajena shine in kana zalikal mukbir, idan wannan mai bashi labarin ya kasance awsaqu fi nafsi, yana da sika a zuciyar shi, awwala alai, ya koma ya dogara da maganarsa. An gane, idan wani mukbir din sika ne a wurin shi, to yanzu me sai ya dogara da maganarsa.
Sai ya sake salle kenan.
A ba zai sake sallah in yana sallar dai, sai in ya riga gama sallah shikenan.
Ƙa'idar
Ya balancin ya sake sallah. An gane? Wannan shine fatawan samahatul muhaqqiq rahmatullahi alaihi. Walau lam yakul lahu tariq ila al-ijtihad, idan ba shi da wata hanya da zai iya dogara da ita haye ijtihadin sa, wanda muka ce ba shi ya aiki da zatonsa, in ba shi da wannan damar, walau lam yakul lahu tariqun ila al-ijtihad fa akbarahu kafir, sai kafir ya zo ya bashi labari, ya ce ai ga alƙibla nan. Kila wasu malaman suka ce la ya amal bi kabari, kada ya aiki da wannan labarin nasa.
Gaskiya faɗi ai kawai.
To barka ji sabanin abin da kake faɗa. Muhaqqiq ya ce wa ya qawa indi annahu, ya ce fatawa mu a wajena in afada huzzan amala bihi, idan ikbarin kafirin zai haifar mishi da zato, ba yaƙini ba ma, mujarradin zato, to ya aiki da labarinsa. Ina kuma da in suka ne a wurin shi, ana samun kafiri suka.
Sosai.
Mun sha faɗa, aka ce suka ba lalle sai ya zama to me musulmi ba, in dai an mishi shaidan bai ƙarya shikenan.
Musulmi ba.
To malam, za a kafiri kuma ya ƙarya?
Su suka fi yawa ma yanzu ai.
Allah sosai.
Yanzu yanzu kafirai sun fi musulmi gaskiya a waƙe.
Riƙon amana.
Musulmi zai ce ma wallahi tallahi, amma ƙarya yake. Yana sani.
Malali.
Malam, ai shi kafiri ya san, ai bai san cewa ƙarya haramun bace ba ai.
Ita ai dama ba mu bambancin mu da sunna kenan. Mummunan abu mummuna ne a zatin shi, kyakkyawan abu kyakkyawa ne a zatin shi. Ba wai shari'a ce ta ce ƙarya haramun bace. Tun kafin musulunci ya zo ya ce ƙarya haramun ce, mutanen da suke kafir dama sun me suna ganin ƙubhun kizib, suna ganin ƙarya a matsayin me mummunan abu da aka ba sa yi. Tun kafin zuwa musulunci kafirai ba sa me ƙarya a tsakaninsu menene, kyakkyawan abu ne ko mummuna?
Mummuna.
Mummuna ne. Su ba musulunci ba ne, musulunci kuma ya zo ya ayyada abin ne. Da haka wannan siffar da musulunci zai ƙarfafa sai zaman mu musulun ko mun watsar, su kuma sun me sun riƙe. Ku yi alkawari da musulmi ya saba.
Sauƙi. Normal ne.
Normal ahadi. Amma yanzu da yawa wasu kafiran kai alkawari suka kasa su riƙa mamaki. Mamaki za su riƙa yi. Saboda sun zama wani abu ne, su ba addini ba ne ko su, amma ɗabi'a ce ta mutuntaka. Haka ya kamata mutum ya zamanto in yi magana ya ƙoƙari ya kiyaye ta.
Ya zama babban mutum.
Eh. Sai daga ka saba shikenan. Kuma ka zo kana ce musu kai shada la ilaha illallah mara amfani.
Lokaci ya ƙare.
Lokaci yayi ko? To sai mu kwana nan, sai mu tashi walau lam yakul lahu tariq ila ijtihadi insha Allah.
Akramakallah, game da
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Muhammad.